Arewa, 'yan Najeriya. An bani da abinci, abin karin kumallo na mutum 3,000, abincin ci na mutum 3,000.
Na san cewa da yawa daga cikin ku sun kalli wannan bidiyon, domin ko a yau shi ne ke tashe a kan ɗin social media a arewacin Najeriya. Menene haƙiƙanin wannan matar? Menene ya faru da wannan matar a Bauchi? Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu a taƙaice za mu tattauna game da batun wata mata mai gidan abinci a jihar Bauchi, wacce wani mutum ko dai mata hauka ko kuma ya mata zambar cikin aminci. Na hukunta abin da siffofi biyun nan ɗaya. A siffa ta ɗaya na ce ko dai mata hauka, na biyu na ce ko kuma ya mata zambar cikin aminci. Saboda na ga mutane da yawa sun raja'a kan cewa wanda ya mata wannan abun wani cikakken mayaudari ne, ko dai da nufin karya sana'arta ko kuma da wata manufa dai wacce ba ta rasa munasaba da mugunta ga ita wannan mata. To amma kuma akwai wata fuska wacce hankalin mutane bai fiye hararowa ba. A taƙaice ma dai kafin mu ce komai, menene haƙiƙanin wannan mata, menene ya faru da ita? Wani ne ya ba ta kwangilar dafawa mutane kimanin mutum 3,000 safe da rana da daddare, wanda in an haɗa adadin yana iya kaiwa kimanin mutum 9,000 kenan. Ya ba ta, ta ba shi, afuwan, ya ba ta kwangila na dafa abinci na kimanin kwanaki 3. Wala Allah an raba abin ne zuwa mataki uku, wannan za a yi da safe yau, gobe a yi da rana, jibi a yi da daddare. Haka dai lissafin wato ya nuna cewa za a yi abincin ne tsawon kwanaki 3. Sai dai bayan ta ciyo basussuka, ta saka dukiyarta, ta haɗa duka ta yi wannan abinci, tana mai sa ran za ta iya samun riba. Kamar da kuke gani nan duk jerin gwanon tarkacen kwanuka ne da robar ruwa da duk abin da za iya kawowa na nama, lemuka ta siyo domin tana sa ran za ta samu riba. Saboda haka wancan mutumin ya ba ta lissafi. Amma ko bayan ta kammala wannan abinci ne tsaf, ta nemi wannan mutumin sama ko ƙasa. A taƙaice dai ya ɓatan dabo, ya yaudare ta ne. Bari mu saurari koke daga bakin ita wannan mata a wata takaitacciyar zantawa da aka yi da ita. Sai dai gabanin mu saka muku wannan bidiyo, na ga wani ƙoƙari da wasu daga cikin 'yan uwa musulmai mazauna ƙasar Amurka ke na tallafa wannan mata a ƙarƙashin jagorancin mai gidana kuma babban yayanmu Alhaji Kabiru Isa Jikamshi, tsohon ma'aikacin DW kuma ma'aikaci na Muryar Amurka, wanda suke ƙoƙari su tallafa wannan mata domin rage mata raɗaɗi. Hakan ce ta sa na tuntuɓe shi ya kuma tabbatar min da wannan batu. Shi yasa na nemi da ya bani lambar asusunsa in saka a wannan group domin waɗanda suka tausaya wannan mata su ma su tallafa mata kai tsaye, suna iya sakawa a cikin wato ko asusun shi wanda za mu saka muku a ƙarshen ko kuma yayin da kuke kallon wannan bidiyo. Labarin ta akwai ban tausayi kuma tana buƙatar a tallafa mata, kuma dama tana cikin irin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya halatta musu su fito su roƙa domin a taimaka musu, shine wanda wata asara ta afkawa dukiyarsa. Bari mu gabatar muku da bidiyon. A kan bidiyon kuna iya ganin lambar asusun Alhaji Kabir Isa Jikamshi, kuna iya sakawa kai tsaye. Duk abin da kuka saka na tallafi za a isarwa da wannan mata, ƙwandala ba za ta yi ciwon kai ba.
'Yan Arewa, 'yan Najeriya. Ina muku gaisuwa da fatan alkhairi. Sunana Hajiya Aisha. Ni caterer ce, ina harkan abinci a nan cikin garin Bauchi. Restaurant ɗina yana nan cikin Teaching Hospital bayan ATM nan cikin garin Bauchi. Yau na koyi wani babban darasi a rayuwana yau. Na yi abinci, wani ya bani kwangilan yin abinci na mutum 9,608, kuma aikin na kwana 3 ne, zan kai local government guda uku. To jiya ya kira ni da yamma sai ya ce min aikin ya taso, za a fara yau. Sai na nema da na buƙaci ya bani contract agreement, sai ya ce wai contract agreement ɗin ba a yi signing ba, saboda haka in mun ce za mu jira contract agreement ɗin za mu yi latti, we won't be able to deliver yau. So I should just go ahead. Sai na ce okay, no problem. Bayan kamar minti 30 sai na sake kiran shi, sai na ce masa ina buƙatar contract agreement ɗin saboda aikin yana da yawa, mutum kusan 3,000 da wani abu, kuma na kwana 3, aikin yana da yawa, so ina buƙatar contract agreement ɗin ya bani domin shine zan yi amfani da shi wurin neman aron kuɗin da zan yi aikin da shi. Sai ce ba damuwa, he won't put me at risk, in ci gaba da shirye-shirye, kawai a yi abinci yau a samu a kai musu, in ya so alabashi da safe in an yi signing contract agreement ɗin sai ya kawo min. Sai na ce to ba damuwa. Nan take na kira ma'aikata na waɗanda suke zuwa a yi aiki da su idan kwangila ya tashi, suka zo, aka zo aka kwana ana ta aiki. Da muka gama aiki wurin muna kusan gama wurin ƙarfe 10 na safe, sai na kira shi, ne ta kiransa a waya bai ɗaga ba.
Sai na yi masa text, na ce ina buƙatar number, ya bani number mutanen da za su karɓi abinci a shi wa'annan local government ɗin inda za mu kai abincin, da number da kuma adireshin inda za a kai abincin. Sai na yi mai text na tura masa. Sai ya yi reply, lokacin ana neman ƙarfe 11 kenan, sai ya ce wai na ɗan dakata tukunna. Sai na ce to ba damuwa. Na tsaya ina ta jira, ina ta jira, bai kira ni ba. Na ci gaba da kiransa, bayi ɗaukan wayana. Na kira, na kira, bayi ɗauka na wayana. Da na ga ƙarfe 1:30 yayi, sai na bi shi ofis, na je na same shi. Sai na ce masa, yaya na ji shiru, dare na yi, ya kamata a ce a tafi a kai abincin nan. Sai ya ce wai ɗan saurara, yana jiran wani directives ne tukunna kafin nan ya gaya min cewa za a kai abincin. Sai na ce to ba damuwa. Na dawo na zo na jira har ƙarfe 3 yayi, har 4 yayi, har 5 ya wuce, bayi ɗaukan waya idan na kira shi. Sai na yi gaya wa mijina, na ce ga halin da ake ciki. Sai muka kama hanya muka tafi ofis ɗinsu. Muna zuwa suka ce bayi nan, ya tafi. Muka dinga kiransa a waya bayi ɗauka. Gashi yanzu ƙarfe 8 ta wuce, ana neman ƙarfe 9, har yanzu da nake muku magana bai kira ba, bayi ɗaukan waya na. Gashi an bani da abinci, abin karin kumallo na mutum 3,000, abincin ci na mutum 3,000. Wa'annan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da muka yi. Ka biyo ni saboda a nuna musu sauran abubuwan su gani. Ka biyo ni da sauri. Wannan shine abin karyawan da aka yi, shine snacks ɗin da aka yi na tea break. Wannan tuwo ne da aka yi, tuwo ma malmala 1,000 muka yi. Ga sauran abincin nan, gashi ya banni da abincin gaba ɗaya, ya banni da su, bai ɗaukan waya na, ga dare yayi, ni ban san ya zan yi ba. Ina neman taimakon manyanmu na arewa, ku taimake ni ku sayi abincin nan a sadakar da shi wa mabuƙata. Ina neman taimakon manyanmu na arewa su taimake ni su sayi abincin nan domin a yi sadaka da shi. Ban san ya zan yi ba. Mutane sun ce mun wai in kai shi wurin 'yan sanda. Yanzu 'yan sanda ba za su mun maganin abin da yake damuna ba yanzu. Gashi nan kaya an banni da shi, kuma kayan kuɗi. Na je na runtumo bashi, na sassayi abubuwa, ban san ya zan yi biya mutane kuɗin su ba. Na gode.
To 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Wannan shine abin da ya faru da wannan mata, fa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da farko, kamar da muka alƙawarta muku, za mu yi nazari game da batunta. Ko dai ya zama na mutumin da ya mata wannan abin wani maƙiyi ne, ko wani wanda aka ba kwangila ne domin ya karya gidan abincinta. Saboda mutane sukan yi irin wannan, 'yan kasuwa sukan yi wa juna mugunta. Wani lokacin akan tura mutum ɓarayi, wani lokacin akan tura mutum 'yan damfara. Idan ta tabbata haka ne, ita ɗan zambar cikin aminci aka tura mata domin ya karya lagon sana'arta. Domin idan ta cire jarinta ta haɗa da bashi, ta narkar da shi a abinci, kuma wanda ya sa ta yi gudu ba ta samu wannan abinci ya shiga ba, sai dai fa ta tara almajirai ta raba wa mutanen gari, shikenan ta karye. Wataƙila sai dai ka ga an rufe gidan abincin. Musamman ma idan haya take yi, ƙarshe ta iya yiwuwa daidai lokacin da ta yi wannan aiki, ta yi wannan kwangila, masu gidan haya suna iya zuwa ko dai su nemi kuɗaɗensu ko su yi yunƙurin tashin ta idan suka fahimci cewa ta karye. Irin wannan tana faruwa galibi idan aka samu sa'insa tsakanin wani mai sana'a da wasu abokan hamayya, ko dai sana'a su iri ɗaya, ko kuma wasu mutane ne a gefe da suke baƙin ciki da ci gaban wannan mutum. Wallahu ta'ala a'lam. Amma fuska ta biyu shine yiwuwar cewa mutumin da ya mata hakan ba kansa ɗaya ba. Shi yasa a farko na ce ko dai wanda ya mata hauka ne ko kuwa wanda ya yaudare ta ne. Idan muka sa shi a mizanin cewa hauka ya mata, irin wannan ta sha faruwa da wasu daga cikin 'yan kasuwa, inda azal take faɗa musu su afka cikin komar wasu daga cikin waɗanda suke naɗa kansu a matsayin sarakuna ko hamshaƙan masu kuɗi, ko masu naɗa kansu a matsayin sun fi kowa kuɗi. Misali, wanda ake kira da suna AA Rufa'i Bill Gates yana iya siyan Najeriya, yana iya siye ma ƙasashen duniya gaba ɗaya. Wani lokacin ma duniyar ma yakan yi iƙirarin tashi ce ya siye. Ya kake gani idan ta da wato waɗannan mutane suka yi mata hauka? Misali na biyu, akwai wani bawan Allah wanda yana irin wannan matsala ta taɓin ƙwaƙwalwa. Wata rana daga birnin tarayya Abuja ya ɗauko drop ɗin mota tun daga Abuja, ya ɗauki mota, ya ɗauki mai taxi, ya kawo shi har jihar Kano, har ƙaramar hukumar su. Ya buɗe jarida ya baje a baya yana karatun jarida, ga baƙin gilas ya saka. Idan an zo kan danja yakan zuge gilas ya ɗan yi 'yan siye-siye ya koma a zuwan shi wani hamshaƙin Alhaji.
Sai dai bayan sun iso gida ne wannan hamshaƙi ya shige gida ya ƙyale wannan direba a waje. Bayan ya gaji da jira ya ce, "Ku je ku ce wa Alhaji ina sauri zan koma." Sai aka fito aka ce masa ai wannan bawan Allah ɗan shaye-shaye ne, ba shi da lafiya, ba ma ya magana sosai, bai san ma me yake faɗi ba. Nan fa hankalin direba ya tashi. Direba bai iya tafiya ba, domin kuwa ya ɗebe kuɗinsa ya zuba mai ya taho tun daga birnin tarayya Abuja har zuwa Kano. Gashi kuma an ce mahaukaci ya ɗauko ba mai hankali ba. Ƙaƙa sara ƙaƙa, ya za a yi kenan? Ƙarshe dai sai mutane suka harhaɗa da ‘yan uwa da dangi, aka haɗa masa kuɗinsa aka ba shi. To ka ga ire-iren waɗannan suna faruwa. Don haka muke cewa ba mamaki shi ma wanda ya mata hakan ta iya yiwuwa ba lafiyayyen mutum ba ne ba. Ala ayyi halin, wannan mata ta shiga cikin jarrabawa, kuma mun ga wannan ƙoƙari da ‘yan uwa al'ummar musulmi na mazauna ƙasar Amurka ke yi. Don haka muna kwaɗaitar da mutane waɗanda suke da halin tallafa mata suna iya tallafa mata ta cikin wato asusun Alhaji Kabiru Isa Jikamshi, kamar da kuke gani a asusun Jaiz Bank ne, ga lambobin nan 000 72 24 58 6. Waɗannan su ne lambobin asusun, sunan asusun Kabiru Isa Jikamshi. Kuna iya tallafa mata domin wanda ya cire musulmi daga damuwa, shi ma Allah zai yaye masa damuwar duniya da lahira. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.